حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وبعد, yau insha Allahu za mu ci gaba da karatunmu wanda muke karanta littafin nan Kitabul Azkar na al-Imam Nawawi radiyallahu anhu. Yau shine karatu na huɗu. Mun yi bayani, muna babin falalan zikiri, babin da zai mana magana game da mene? Falalan zikiri ko? Mun yi bayani akan zikiri, kowa ya ji menene zikiri daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To tunda mun ji menene zikiri daga bakin manzon Allah, to shin zikiri yana da wani falala ne ko kawai ana yin shi ne haka kawai? To lallai zikiri abu ne wanda yake da falala. Mun karanta ayan Alkur'ani wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa mana cikin Suratul Ahzabi tare da dukkanin mukaman muminai, mukaman musulunci. Allah ya ce mana innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina. Sai Allah ya ce mene? Wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum. Allah ya ce wal hafizati wadh dhakirina Allah kathiran wadh dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Wannan Allah yana ba mu muƙami na zakirai. Zikiri na da muƙami mai girma a addinin musulunci. Shi yasa idan mutum ya zamto zakiru, na yawan zikirin Allah, to sai ya rigaya. Masu kaɗaita Allah sun isa aljanna, masu kaɗaita Allah sun fi kowa. Ba Allah ya ce mana sabiqu ila magfiratin min rabbikum ba? Ku yi tsere ku je ku samu rahaman Ubangijinku ba? Allah ya ce mana wasabiquna sabiquna ulaikal muqarrabun, wanda suka tsere suka riga su ne Allah zai kusanta su. Sai manzon Allah ya ce mana to tseren ku daina ta, idan za ku mai ku sani masu zikirin Allah sun riga tsere. Almufarridun, masu Allah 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 sun riga sun je inda ba a zuwa. Wannan maganar manzon Allah ya ce sabaqal mufarridun. Sahabbai suka ce wa mal mufarriduna ya rasulullah? Kullum manzon Allah yana cewa ayi tsere, ayi tsere, sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Duka gashi nan, arduha as-samawati wal ard gashi nan, uiddat lil muttaqin, an ta da masu tsoron Allah. Yau kuma an ce duk tseren ku dakatar da shi, wanda suke ce Allah Allah nan sun rigaye ku, sun isa tsere, sun sunan Allah Allah. Wani lokaci ko zikiri ake za ku ji an daina cewa la ilaha illallah, kuma ana Allah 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 Allah. To wannan zikirin cewa Allah da ake yi din, wannan shine al-ismu al-mufrad, ismul jalala kenan, a'zamul asma. Duk wani suna a duniya babu suna da ya kai girman Allahu. Shi yasa kun taba jin wani gunki an ce masa Allahu? A za a ce ma wani gunki abin bauta, ko masu menene ba su cewa wani gunki Allah, sai su ce masa abin bauta. Amma Allah shi kaɗai ne, shine Allah. A ilahun ma Allah? Akwai wani Allah bayan Allah? Babu. To shi kaɗai ne Allah. Shi yasa shine al-ilahu. Za a iya ce aliha, amma ba za a ce ma wani Allahu ba. To Allah shine kaɗai, domin shine idan aka ce mana sabaqal mufarridun, manzo Allah ya ce masu kaɗaita wannan sun riga ya muƙami. Sahabbai suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa mal mufarriduna ya rasulullah? Su waye wayannan masu kaɗaitawa? Su ne masu yawan zikiri. Az-zikru bil ismi al mufrad. Wasu daga cikin malamai sun ce yin zikiri da sunan Allah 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 bai da amfani, domin ai ba a faɗi jumla mai amfani ba, ba jumla mufida ba ne. Amma abin da ban mamaki, yanzu Allah subhanahu wataala ya ce mana walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye masu kyau, kowanne ku kira. Daga cikin su Allah ya gaya mana huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa. Ko Allah ya gaya mana cikin sunansa akwai Ar-Rahmanu, akwai Ar-Rahimu, akwai Al-Maliku, akwai Al-Azizu, Al-Muqtadiru, Al-Hakimu, Al-Gaffaru, At-Tawwabu, As-Saburu, Ash-Shakuru, Al-Halimu, duka sunan Allah ne. Malikil Mulki, Zul Jalali wal Ikram. Duk wannan sunan nakin Ubangiji madaukakin sarki ne. Yanzu zan zo in yi ta cewa Allahu Allahu Allahu, ka ce na aikin banza, ka taba ji?
Ashe duk wanda ke cewa Allah Allah bai aikin banza ba. Alqur'ani yana gaya mana qulillah summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Ka ce Allah, ka bar wanda ba su zikiri su shiga cikin tabewa, suna nan a cikin hali na magagi. Saka duk wanda yake yin zikiri da al-ismul mufrad, babu wani zikiri da yafi wannan sunan Allah jan mutum zuwa ga hali. Shi yasa zikiri ne wanda babu wanda ya san daɗinta sai wanda yake yawan ambatan sunan Allah. Allah ya ambaci wasu daga cikin annabawa kamar Annabi Ibrahim. Allah ya ce mana shi innahu awwab. Akwai wanda Allah ya ce masu awwabun munibun, awwabun halimun. Allah ya kawo sufofi na annabawa. Akwai wanda zikiri ma kawai ko da gurnanin su ne zikiri ne. Sai haka wannan zikirin mu yi ƙoƙari mu yawaita yin zikiri. Duk wanda ya bari baya zikiri to zuciyarsa za ta mutu. Duk wanda baya zikiri zuciyarsa za ta mutu. Sai haka zikiri abu ne wanda ana son mutum ya yi ƙoƙari yana yawan yi. Kun fahimce ni ko? Muna yawan yin zikiri. Zikiri Allah yana son sa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana son sa. Saka wannan aya tana cikin aya mafi girma da ta yi bayani game da menene zikiri. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri ya kawo, an kawo bayanin Al-Imam Abul Hasan Al-Wahidi kai, wanda yake bayani cewa Abdullahi ibn Abbas ya fassara wannan ayan. Su waye wa zakirin Allah kathiran wa zakirati? Yace su ne wanda yadhkuruna Allah fi adbaris salawat, wa'inda za su kira Allah sai zikiri duk bayan sallah za ka yi zikiri, to wannan ka shiga cikin azzakirin Allah kathiran wa zakirati. Amma wanda zai zama zikirinsa na tsokana ne, na aro ne, wannan zikirinsa bai shiga ba. Mu yi ƙoƙari zikirinmu ya zamto mene? Muna yin shi ko da yaushe fi adbari salawat. Muna zikiri dukkanin bayan sallah ma za mu yi zikiri, idan mun yi da sallah za mu yi zikiri, idan mun gama komin mu ya zamto muna yin zikiri. Sai haka zikiri a yawaita yin shi fi adbari salawati, lalle abu ne wanda yake mai muhimmanci. Al-imamu Mujahid ya yi magana bayan maganan Sayyidina Abdullahi bin Abbas, ya ce humul ladina yadhkuruna Allah fi adbari salawati wa ghuduwan wa ashiya, su yi zikiri da safe su yi da yamma, wa fil madaji, in ka kwanta baka zama kana zikiri, wa kullama stayqadha min nawmihi wa kullama gada aw raha min manzilihi dhakara Allah ta'ala. Mai zikirin Allah a lokacin da ya tashi a bacci, mai zikirin Allah a lokacin da yake ya tashi a bacci, ko kuma da safe ko da yamma, ko zai zauna ko zai tashi, wannan shi ake nufi da mai zikirin Allah mai yawa. Allah ka samu cikin su. Wa qala Mujahid, al-imam Mujahid yake cewa la yakunu min adh-dhakirin Allah ta'ala kaseeran wa dhakirati. Mutum ba za a taɓa kiran shi daga cikin masu zikirin Allah da yawa ba, namiji ko mace, hatta yadhkura Allah qa'iman wa qa'idan wa muttaji'an, har sai ya koma yana zikiri a kwance, yayi zikiri a zaune, yayi zikiri a tsaye. Saboda mene? Faɗin Allah, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. To al-imam Ata yake cewa man salla salawati al-khamsa bi huquqiha, duk wanda ya salloli guda biyar da kuma haƙƙin sallolin, fa huwa dakhilun fi qawli ta'ala wadh-dhakirina Allah kaseeran wadh-dhakirati. Ko da salloli biyar kake iya ƙoƙari ka cika alola daidai, tsayuwar ruku'u, tsayuwar sujjada, zaman tahiyya daidai, to in ka tashi Allah zai maka alfarma ka shiga cikin wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Manya-manyan malamai an tambaye su kamar irin Ashek al-Imam Abu Amr ibn Salah, Allah kara masa yadda, akan cewa wani irin daraja ne mutum zai iya yi har ya zama yana cikin wadhakirin Allah kasiran wadhakirati. Yake cewa ai idza wazaba ala al-adhkar al-ma'thura al-musabbita sabahan wa masa'an. Idan mutum yayi ƙoƙari ya kiyaye sunnan manzon Allah da aka ce annabi yana zikiri lokaci kaza, na ce kaza, kai ma kai, yana aiwatar da kaza, kai ma kai, to idan mutum yana yi dare da rana, to zai zamto ya shiga cikin wadhakirin Allah kathiran wadhakirati. Wannan ya tabbata a cikin bayani na Alkur'ani, bayani na hadisi. To mu yi ƙoƙari, wannan falalan zikirin ba haka kawai ake samun falalan zikiri ba, face sai in an tsaya. Duk wanda ya tsaya yana ƙoƙari, to wannan falala da kaji manzo Allah ce sabakal mufarridun din, to kai ma zaka shiga cikin wa'innan almufarridun masu kadaita zikiri. Anan masu kadaita Allah, anan akwai hikima. Fasali na gaba, fasali na 8, shine fi bayani hukumi dhakiri Lil muhdis wal junubi, hukuncin zikiri ga wanda ya hadasi. Hadasi shine kashi ko bayan ko fitsari. Ko mun san akwai alhadasi, akwai khabasi kai, afwan, amma akwai hadasi, akwai khabasi. Akwai khabasi, ba hadasi abu ne daban, khabasi ma abu ne daban, wanda mun san na bayanin a cikin Ashmawi. Akwai kuma al-khabasu, akwai alhadasul akbar, akwai alhadasul asgar, wanda wannan kuma shi ma wani bayani ne wanda yake mai faɗi a babi na wato malaman da suke karatun fikihu, wanda akwai khabasi, akwai hadasi da tsarkinsu. Akwai mun san abin da ya shafi janaba, abin da ya shafi fitar mani, abin da ya shafi maziyi, wadi, abin da ya shafi abin da ke fita min makharajaini. Wa'annan afwan su ne khaba'is, khabasi kenan, wancan kuma su ne hadasi. Allah ya taimake mu. To amma a cikin abin da ya shafi a hadasi akwai wanda yake al'akbar, akwai wanda yake al'asgar. To shin wannan mutumin da yake mai janaba ko mutumin da yake yayi bayan gida yayi kashi, menene hukuncinsa? Yaya zikirinsa zai zama? To a nan babin malam ya bayani, ya ce ajma al ulama'u ala jawazi zikri bil qalbi. Malamai sun yi ijma'i cewa ya halatta kowane hali kake zuciyanka tana zikirin Allah, a kowane hali kake. Ko da kana kan shadda ne zuciyanka take kiran sunan Allah, baka yi laifi ba. Kuma ko da kana bakin wato wuta ne zuciyanka tana kiran sunan Allah, baka yi laifi ba. An fahimci abin da malamin yake faɗi. Wannan ijma'i ne na malamai, babu wani wanda ya ce haramun ne, kowa ya halatta wannan. Ya halatta kai zikiri a kowane hali da zuciyanka. To amma wani zikiri ne malamai suke bayani akai? Yake cewa bil qalbi wal lisani lil muhdis wal junub. Da harshe ma ya halatta mutum yayi zikiri a kowane hali, ko da mai jaraba ne, ko da a ce mai hadasi ne. Domin kasancewan yanzu na fito daga bayan gida ba dai hana ne zikiri ba. Domin kasancewan yanzu ne nake cikin janaba ba zai hana ne mene ba, na yi zikiri ba. Wal haidi wan nufasa, haka mace mai haida, haka wadda suke cikin biki, duk ya halatta su zikiri a kowane hali suke. Wa zalika fi tasbihi wat tahlili wat tahmidi wat takbiri was salati ala rasulillah. Amma wannan zikirin a waje nawa ne? A wajen tasbihi da tahmidi da salati wa manzan Allah da yin addu'a. Akwai zikirin da kuma khasi ne, mai janaba ko mai hadasi ba zai yi shi ba. Amma hatta mace mai jinin biki na haihuwa ko mai haida za ta yi zikiri a kowane hali take. Sai ke cewa walakin na qira'atul Qur'an, amma karatun Alqur'ani haramun alal junubi wal ha'id wan nufasa, haramun ne ga mai janaba a lokacin da mutum ya tara da matansa bai yi wankan janaba yayi tsarki ba, ya hawo karanta Alqur'ani, bismillahir rahmanir rahim, kaza kaza, ko kana bayan gida kana kan shadda kana wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, a'udhu billahi. Kai haƙuri ka bari ka fito mana ka wanke, bai halatta ba sai ga mai sarki. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son at-tawwabin, masu tuba, yana son kuma wane? Masu sarki. Saka mutumin da yake kan bayan gida jikinsa da najasa, ana son yi tsarki kafin ya karanta Alqur'ani. Yana daga cikin adabu na zikiri wanda za mu zo mu shige shi. Bayan nan, sawa'un qara'a min alqur'ani qalilan aw kathiran. Alhamdulillah, alhamdulillah, ighfir lakum. Shin karatun Qur'anin nan kaɗan mutum yake komewa ne? Duk bai halatta ba idan yana cikin janaba ko hadasi ko haila ko jinin biki. Hatta ba da ayatin, ko da wani gutsuran aya ne mutum ana son ya je ya tsarki, sai dai ayoyin da mutum zai karanta don tsari. In ma karanta Falaki da Nasi, ko kuma wani abin tsoro ya bayyana maka Ayatul Kursi, ko wani makamancin wannan. Wa yajuzu lahum idra'ul Qur'ani ala al-qalbi min ghairi lafzin. Amma ya halatta mutum ne mahaddaci, ko kuma kai ne kana haddace wasu surori, to in ma wani abin tsoro ne ka karanta shi a sirri a zuciyanka, kar ka yi lafazin Qur'ani.
Domin kasancewar kana cikin rashin alfarma. Wa imraruhu alal qalbi, mutum yayi wannan a cikin zuciya. Haka idan mutum ya duba at-tibyan fi adabi hamalatul Qur'an zai ga wannan bayani da faɗin sa insha Allah. Na'am. Na'am. Sannan kuma walahuma an yaqula bismillah, mutumin da yake janaba ko yake jinin haila ya halatta ya karanta bismillah, ya halatta ya faɗi Bismillahir rahmanir rahim. Da ka tashi kai bismillah, za ka shiga bayan gida kai bismillah, za ka wanke kashi kai bismillah, duk abin da za ka yi kai bismillah, wannan ya halatta. Kun fahimta? Subhanallah alhamdulillah idan lam yaksul alquran. Amma shi ma da sharaɗin mutum zai yi ba yana nufin cewa shi karatun alqur'ani yake ba. Sawa'un qasada az-zikra, qasada az-zikra aw lam yakun lahu ma qasdun. Shin sun yi ne da niyyar zikiri ko ba su da niyyar zikiri ba? Wannan duka ya halatta mutum mai janaba ko mai biki yayi wannan karatun, ko mai hadasi ko mai janaba, duk ya halatta. Wala yasibani illa idza qasada alquran. Ba zai zama mutum yayi laifi ba dan ya karanta wani ayan alqur'ani sai in yayi ne da niyyar ni ina karanta alqur'ani, tunda an hana ni kuma ba zan yi, zan karya wannan ka'ida. To wannan shine kuskure. Wa yajuzu lahu ma qira'atu ma nusikat tilawatuhu. Ya halatta mutum ya karanta wani abu a littafi yana cikin janaba ko kuma muhdathi ne shi, sai ya ɗauko littafi yana karatu, sai ya haɗu da wani ayan da ya sauka Qur'ani amma an shafi, kamar faɗin Alƙur'ani a da ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zana ya farjumuhum albatta, wanda da yana nan a cikin Alƙur'ani amma Allah ya sa an shafe shi. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. To sai mutum ya zo sai ya karanta wannan ayan, ya halatta wannan, sai da ba Qur'ani mutum yake karantawa ba, wannan nasaki ne. Sannan abu na gaba, wa amma idza qala al-insanu khudh al-kitaba bi quwwa, da mutum zai yi magana, shi balarabe ne ko yana larabci da dan uwansa, sai yayi wato iktibasi na alqur'ani, ko kuma a cikin magananka sai kai saja'i yayi ma'ana da irin alqur'ani, to wannan ya halatta, ja'izi ne, ba laifi a ciki. Kamar misali kaga wani ya ɗau alqur'ani, khudhul kitaba bi quwwa, wani ɗau alqur'anin nan da ƙarfi, shi Allah ya ce ya haya ko khudhul kitaba bi quwwa, ko da ya riƙe alqur'ani mai girma da ƙarfi, kai kuma sai la'alla sunansa ya zama sunan Yahayan ne, sai ka faɗa haka, wannan ma baka yi laifi ba. Sai da me yasa kai larabci kai, ko mutane sun zo za su shiga kace udkhuluha bi salamin aminin, ayan alqur'ani ne kace ku shigo cikin aminci, ko ka kawo musu abinci kace kulu washrabu hani'an, ku ci lafiya lau ƙwarai, ku ci dam ku koshi, ba qur'ani ka karanta ba, larabci kai, amma yayi muwafaka, yayi insijami da uslubi alqur'ani, wannan shi ma duka ya halatta wa mutum. Sannan abu na gaba, wa idza lam yajid al-ma'a tayammuman wajaza lahum al-qira'a, ya halatta mutum idan ya taimama ya karanta alqur'ani. Fa in ahadasa ba'da zalika lam tahrum alaihi al-qira'a, ko da yayi hadasi to yanzu karatu bata zama harama a gare shi ba domin yana taimama a jikinsa. Kama law iktasala, haka kuma da yayi wanka bai yi alwala ba, bayan yayi janaba sai yi wanka, to wannan duka lafiya lau, qur'ani zai ci gaba da karanta shi, ya zama ba cikin masu janaba domin yayi wanka ya tsarki. ثم لا فرق بين أن يكون تيممه لعدم الماء في الحضر أو في السفر فلو أن يقرأ القرآن بعده وإن حدث. Mutumin da ya taimama ko da ya zo ya hadasi zai ci gaba da karanta alqur'ani, domin shi taimama yana ɗauke hadasi ne, yana halatta kai abu ne amma bai ɗauke hadasi, yana halattawa ne ba ɗauke hadasi. Mutumin da ya taimama zai yi ibada na lokacin, amma kuma hadasin ka na kanka har ya ka samu ruwa, shine zai ɗauke maka wannan ainihin ɗaukewar hadasi ɗin. Amma shi taimama zai halatta maka yin sallah yanzu, zai halatta maka yin karatun alqur'ani, zai halatta maka kaza, amma kuma shin ya ɗauke maka? Bai ɗauke ma ba. Sai ka samu ruwa ka yi tsarki, to sai ya zamto wannan hadasin an ɗauke maka shi baki ɗayansa. Wakala ba da ashabina in kana fil hadari sallabihi, suka ce idan mutum yana gida ne zai iya taimama yayi sallah da shi kuma ya karatu alqur'ani. Wala yajuzu an yaqra kharij salati, amma bai halatta bayan ya gama sallah ya ci gaba da karatun alqur'ani ba. Amma wannan a mazhabar su ne na al-Imam Shafi'i radiyallahu anhu. Wa sayyu jawazuhu kama qaddamnahu, amma abin da yake mafi inganci ya halatta ayi kamar yadda muka gabatar, li'anna tayammumahu qama maqamal ghusli, domin taimamansa zai zamto daidai ne da kamar wanka din ne aka yi kamar yadda yake bayani.
Walau tayammama aljunubu, da a ce mai janaba zai taimama, sun mara'a ma'an, sai ya ga ruwa, yalzamu istimaluhu, to dole sai ya je yayi wanka kafin nan, tun daga ruwa ya ɓata wannan taimaman nasa. Fa innahu yahrumu alaihi qira'atu, ya haramta masa yi karatu, wa jami'u ma yahrumu alal junubi hatta yaktasil, duk abin da ya haramta mai janaba shi ma ya haramta masa har sai yayi wanka. Walau tayammama, da a ce mutum zai taimama, wa salla, ya salla, wa qara'a, ya karanta alqur'ani, summa arada tayammum li hadasin, sannan ya niyan wannan taimaman domin ɗauki hadasi ne ko kuma farilla wata daban ko ga wani abu, to lam tahrum alaihi alqira'a, wannan ma bai halatta ba. Wannan duka kamar yadda muka sani, al-imam an-nawawi jagora ne daga cikin mazhaban nan na al-imam Shafi'i. Ina so ne ardin dukkanin ka'idodin su kafin nan insha Allah sai mu rufe karatun. Sannan kuma hadha huwa al-mazhab as-sahih wal mukhtar, wannan shine mazhaba wanda yake ingantacce. Wa fihi wajhun li ba'di ashabina annahu yahrum, wasu sun ce sam ko da an yi hakan ne tunda bayan an sake sai an sake taimama, wannan din ya haramta. Wa huwa da'ifun, ya ce amma wannan maganan ba ingantacce ba ne, yana da rauni sosai. Amma idza lam yajid al-junubu ma'an wala turaban, mutum ne yayi janaba bai samu ruwa ba, bai samu turbayan da zai wanke hannunsa da shi, ai turbayan da zai bugi ƙasa yayi taimama ba, imma waje ne wanda yana nan ne waje ne wanda ba zai karɓi taimama ba ko na makamancin wannan, to me ya kamata yayi? Fa innahu yusalli li hurmatil waqti, haka zaka tashi kai sallah. Kai ne lokacin sallah yayi, babu, baka samu ruwan alola ba, baka samu kuma kasan da zaka buga kai taimama ba, to ya zaka yi? Misali ka an rufe ka daki lokacin sallah yayi, kuma ba wanda zai ji ka balle zai buɗe ka, ko kuma misali wasu ne suka kama ka suka ɓoye ka wani waje, lokacin sallah ba ka ce to ni ba zan yi sallah ba tun da ban da alula, ko da ka yi fitsari ne a wajen baka samu ruwa bai, ka tashi ka yi sallah. Za ka tashi ka yi sallah domin ba abin da yake ɗauke wa mutum sallah. Wannan shine abin da yake tabbata. Wa yahrumu alaihi an yakra fi salati ma za da al-fatihati, amma suka ce a wannan sallan zallan fatiha akwai mutum zai karanta, ba za ka yi karatun sura ba. Wa hal tahrumu alaihi al-fatihatu, shin fatiha ma haramun ne ga wanda ya zo dai sallah babu alula babu taimama? Wannan ma an shiga wani babi ne mai girma a cikin tsari na wato malaman fiqh. Sai yake cewa mafi inganci bata haramta ba. Shin mutumin da ya zo zai yi sallah, tambayar shi ne, mutum ne ya rasa ruwa, gashi nan lokacin sallah ya yi, babu ruwan da za ka yi alola, sannan kuma babu yanda za ka yi ka yi taimama, ya za ka yi da wannan sallah? Yaya za ka yi da wannan sallah? Babu ruwan alola kuma babu ƙasan taimama. Ya halatta ka bugi tayis ka yi taimama da shi? Bai halatta ba. Bai halatta ba. Ya halatta ka bugi fenti ka yi taimama da shi? Bai halatta ba. Akwai abubuwan da ba a taimama da su. To yaya za ka yi yanzu? Sai ya ce maka to a tsarin musulunci ba abin da yake hana sallah. Haka za ka yi amfani babu alulan babu taimaman, ko da baka jima da yin bayan gida ba, kashi ko fitsari, sai ka tashi kuma ka yi sallah. Domin ba abin da yake ɗauke sallah. Sai da babu yadda ka iya, ya zama maka dole, haka za ka yi sallah. Kamar yadda ya yi wasu wannan zai shigo fatawar wasu wayanda arna wanda arna suke kama su a wasu ƙasashe, sai a kama mutum musulmi, sai a ƙi bashi ruwa na yin sallah, sai a ɗan kama maka ruwa ɗan cokali uku, wanda in ka sha bai fi ka jika makogoro ba. Shin za ka yi ta tara ruwan ne kana alola, ko wannan ruwan za ka yi amfani da shi ne wajen ka yi sallah, ko sha za ka yi? Me fata wannan? In an tambaye ka me za ka ce? Ka sha ruwa ka yi sallah wa alola. Ba za ka ce ni mai imani ba ne, bari in tara wannan ruwan a hankali, wannan ruwan zan yi alola da shi, sai ka mutu. Ana baka ruwa cikin cokali huɗu, sai ka ce ba ko bai kai ta sha, kuma kana sallah, kuma Allah yana karɓa. Domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Babu yanda Allah zai dora ma abin da yafi ƙarfin ka. To wannan yasa suka ce bai halatta ba. A ya halatta mutum yayi sallah a wannan, amma sai dai malaman mazhabar Shafi'a suka ce idan ka karanta Fatiha a sallan, tunda babu alola babu taimama kuma ga najasa a jikinka, to abin da za ka yi bayan Fatiha ba za ka karanta kowace sura ba.
Wasu ya ce amma a cikin mazabar akwai wani magana na biyu. Wasu ce kawai sallan za a yi babu Fatiha, haramun ne ita ma tunda ba tsarki ce, amma wannan maganar mai rauni ne. Abin da yake a gaba shine ita sallah ba ta inganta dole sai an karanta Fatiha. La salata liman lam yaqra bi ummil Qur'an. Manzo Allah ya ce babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. Kuma sallah takan halatta don darura, kamar yadda insha Allah a nan da mu tsaya. Idan mutum ya yi sallan zai iya zikiransa, wannan duka ya halatta. A nan insha Allah za mu tsaya kamar yadda muka faɗa. Za mu tashi a karatu na gaba a daidai wannan waje in Allah ya taimake mu, Allah ba mu nasara. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Na'am.